Ministan tsaro na ƙasar Iran, National Security Advisor Ali Larijani, ya ce za su fara ba da dama a fara ɗaukan mataki akan mutane masu zanga-zanga. Ya ce saboda sun gano cewa an fara ɗaukan ɗawainiyarsu kuma sun fara riƙe makamai, su ma suna ƙoƙarin yaƙan gwamnati. Ya yi jawabi ne a jiya inda ya gano cewa a cikin masu protest, zanga-zanga a ƙasar Iran, a birane-birane na ƙasar Iran, akwai wanda suke riƙe makamai suna facing ɗin security government, police da sojoji suna kai hari. Wato sun gano cewa akwai hanyar da su masu zanga-zangan da suke suna so su kifar da gwamnatin ɗin Ayatollah Ali Khamenei. Idan kuka iya tunawa, tun 1963, 1959, lokacin da Reza Pahlavi Dynasty, wato sarkin ƙasan Iran wanda su ne suka kawo White Revolution. Wato White Revolution shine wato suna goyon bayan mulkin Turawan Amerika da ƙasan Ingila, inda Turawan Amerika da Ingila su suke jagorancin mai ɗin ƙasan Iran da kuma yanayin ɗabi'a da mu'amala da kuma yanayin rayuwa irin na Turawa, su suna goyon baya da kuma suna goyon bayan dukiyansu. Har aka zo 1963 to 1977 aka zo aka kawo sabon sarki Mohammed Mosaddegh, shine sabon sarkin prime minister na ƙasan Iran, inda ya jagoranci prime minister aka zo aka yi masa juyin mulki na revolution wanda Rouhani Khomeini ya zo ya ƙwace mulki, amma bai jima ba. Wato a da a ƙasan Iran, lokacin da Pahlavi dynasty suke kan mulki, lokacin ba malamai, mulkin ba na malamai ba ne, mulkin na 'yan boko ne wanda suke goyon bayan Turawan yamma. To amma ƙasan Iran su Khomeini ne, su Khomeini, malamai Khomeini, Rouhani Khomeini, sai kuma Ali Khamenei na yanzu, su ne suka yi juyin juya hali na ƙoƙarin ƙwace gwamnatin daga hannun wanda suke riƙe da Yahudanci, suka koma 'yan Shi'a Muslim, wato wanda suke riƙe da Shi'a Muslim a yanzu. Su Ali yanzu haka kuma su kuma mutanen ƙasan, shi wannan Reza Pahlavi wanda yana ɗaya daga cikin 'yan sarautar ɗin Pahlavi dynasty, wato sarautar Pahlavi dynasty wanda suke goyon bayan Amerika da Ingila, shi ne yanzu ya gudu lokacin da aka fara faɗan ƙasan Isra'ila da Iran, ya gudu. A 1979 ma baban shi ya gudu. Yanzu kuma shi Reza Pahlavi, wanda shi sarki ne a ƙasan Iran kuma shi yake ba da sirrin ƙasan Iran wa Ingila da America, ya gudu ya koma yana ƙasan Turawa. Shi ne yake ba da umarni wa wayannan 'yan zanga-zangan su ci gaba da zanga-zanga saboda su ga cewa an kawo ƙarshen gwamnatin Ali Khamenei, wato gwamnatin Shi'a Islamic Republic Guard Corps na ƙasan Iran. Wato mutanen ƙasan Iran an samu wani zamiya. Zamiyan da aka samu shine mutanen da suka je suka yi karatun boko a ƙasan Ingila, Amerika da sauran ƙasashen Turai. Sun zo sun waye, ba sa son gwamnati irin na 'yan Shi'a malamai, suna son gwamnati irin na westernization, gwamnati irin na demokradiyya, irin demokradiyya irin na Turai. To su ne suka haɗu suke bi so su bi su kawo wani revolution na white revolution, wato gwamnati irin na Turawan yamma suke so su kawo system na yanzu su ƙwace gwamnatin. Yanzu kun san gwamnatin Ali Khamenei gwamnatin malamai ne, sai ka zama malami ake baka manya-manyan muƙami a wannan gwamnatin, ko kuma sai ka zama malami kafin ka zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma ka zama senate president ko kuma manya-manyan jigo a gwamnati. To yanzu suna so su kawo revolution, revolution ɗin kuma wanda zai canja wannan gwamnati. Har ma a wayansu gidajen jaridu, ba gaskiya ba ne, ake cewa shi Ali Khamenei yana so ya gudu da shi da iyalansa da 'yan uwansa ƙasar Rasha saboda wannan faɗan ya fi ƙarfin shi, saboda an fara ƙona manya-manyan ofis na gwamnati da kuma manya-manyan abubuwa na gwamnati. Ana tunanin cewa nan ba da jimawa ba su masu wannan zanga-zangan za su ƙwace madafun iko na gwamnati wanda zai fi ƙarfin gwamnati.
To yanzu kuma ƙasan America, shi Donald Trump ya yi jawabi inda ya ce duk abin da yake faruwa a ƙasan Iran ana gaya masa, kuma suna ganin abin da yake faruwa. Amma yana jan gargaɗi wa ƙasan America idan suka ci gaba da, yana jan gargaɗi wa ƙasan Iran in sun ci gaba da kashe mutanen ƙasansu kamar yadda ya ga suke yi, to su kuma za su kai hari mai tsauri wa sojoji da kuma 'yan sanda da kuma manya-manyan mutane a gwamnatin ƙasan Iran hari. Inda ya ce suna nan suna bibiyan abin da yake faruwa a ƙasan Iran, sannan kuma su kuma suna goyon bayan masu protest. Ƙasan Ingila da kusan ƙasan Germany su ma ana nan ana zanga-zanga na solidarity, na goyon bayan abin da yake faruwa a ƙasan Iran. Na gaya muku Turawan Yamma, ƙasan Iran tana faɗa da Turawan Yamma da ƙasan America da British, tana faɗa da su ne saboda su suka sa musu takunkumi. Wannan takunkumin ya yi tasiri wurin wannan zanga-zangan da yake faruwa a ƙasan Iran, saboda tattalin arzikin ƙasan Iran ya lalace gaba ɗaya, inda yanzu an ce $1 ya kai miliyan 1,440,000. Wato dolansu, kuɗin ƙasan Iran ya lalace, ba za su sai da kaya ba. Ƙasashen da suke siyan kayansu kuma sai dai su yi smuggling, a shiga ta ɓatacciyar hanya. To yanzu America tana bin su, duk inda suka shiga kaya ana ƙwacewa. You understand? So duk abin da suka ƙera sai su yi amfani da shi. In ma za a saida, sai dai a siye shi ta ɓarauniyar hanya. Kuma alliance, abokanan faɗan ƙasan Iran wanda suke taimakon ƙasan Iran, irin Syria, irin Gaza, irin Hezbollah, irin ƙasan Yemen, duka yanzu ba sa tasiri, ba su da ƙarfi. An ci galabansu. Yanzu ƙasan da ya rage wanda suke ƙoƙarin gamawa da ita shine ƙasan Iran. To ƙasan Iran kuma yanzu sun kunna mata protest, zanga-zanga. Kuma zanga-zangan nan suna samun goyon baya daga mutanen ƙasan da kuma manya-manya wanda suke so su kifar da gwamnati, wanda ba sa son gwamnatin Islamic Republic Guard na ƙasan Iran. To kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda me? Mutanen ƙasan Iran sun mafi yawansu, ko kuma a cikin kashi 100, kashi 30 sun karɓi wannan protest ɗin. Kashi 70 su ne su sun yi shiru, kashi 40, kashi 30 sun yi shiru ba su ce komai ba, kashi 40 kuma suna goyon bayan gwamnati. So ni a tunanina ina gani kamar waƴannan 'yan zanga-zangan ba za su yi nasara ba, saboda mafi yawancin mutanen ƙasan Iran suna goyon bayan gwamnatinsu akan cewa gwamnatinsu ta ci gaba da abin da take yi, saboda suna goyon bayan shi, gwamnatin musulunci ne na Islamic Republic Guard na Corps na ƙasan Iran. Sai dai kawai barazanar da ƙasan Iran take samu shine barazanar tattalin arzikinta ya lalace warwas. In fact, tattalin arzikinta ya lalace wanda in dai ba a cire wannan takunkumin ba zai affecting ɗinta. Saboda in kun iya tunawa, ƙasan Iran ƙasa ne wanda Allah ya ba su arziki sosai, suna da arziki na gold, suna da arziki na mai, suna da arziki na gas. Duk abin da kuke tunanin cewa na arziki suna da shi. Amma kawai saboda suna samun rashin jituwa, su ƙasan America tana so ta gama da wannan ƙasa, amma kuma tana so ta yi amfani da 'yan ƙasansu. Ni abin da ya bani mamaki, ina tunanin cewa Larabawa ne ake amfani da su, sai gashi Farisawa su ma an yi amfani da su wannan karon. Su ma sun bi ɗabi'a irin na Larabawa. Ƙasar Afghanistan ta ce kar wani talabijin, gidan talabijin ya yadda ya watsa abin da yake faruwa a ƙasan Iran. In yayi haka kuma za su yi maganin shi. Don haka su ba sa so kamar yadda ta gidan talabijin, TV da kuma platforms na social media suke amfani da shi na Tarayyar Turai, suke kawo negative news, labari mara kyau, mara daɗi na ƙasan Iran, saboda su nuna cewa ƙasan Iran dictator ne, 'yan kama karya ne. Ƙasan Afghanistan suka ce ba sa so su ji wannan. Turawa ne suke so su kifar da wannan gwamnatin, kuma ba za su yi nasara ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran da Isra'ila suna ƙoƙarin su yi amfani da wannan daman zanga-zangan da ake yi. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing kar ka wuce. Wannan zanga-zangan da yake faruwa a ƙasan Iran, suna so su yi amfani da daman nan su kai hari ƙasan Iran. Su ringa kashe mutane, sai kuma a kalli gwamnatin ƙasan Iran a matsayin muguwar gwamnatin kama karya. Yanzu campaign da yake yawo a duniya kenan shine gwamnatin ƙasan Iran gwamnatin kama karya ne, gwamnatin azzalumar gwamnati ne.
Shine kawai zanga-zangar. Wato na gaya muku wayannan Turawan suna da hanyoyi da yawa na campaign propaganda na calumny, na ƙarya, saboda su tabbatar wa duniyan cewa ku mutanen banza ne kafin su kai hari sai an goyi bayan su. Amma kowa ya san cewa duk abin da.